أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi.
Alhamdulillah.
Ya gudanar da rayuwarmu maɗaukaki, gashi yau har mun halarci watan 8 na Sha'aban a wannan shekara da hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kai shekara ta 1400 da shekaru 44. Da zarar ka ce 25 ga Sha'aban, saura kwana 5 Ramadan ko kwana 4.
Allahu Akbar.
Allah ka ruskar da rayuwarmu Ramadan.
Amin.
Muna musulmi muminai masu imani.
Amin.
Ka ba mu ikon azumce Ramadan da gabatar da ibadodi bisa ga yadda kake so ka yarda, ta hanyar bin sunnar manzanka, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Ta jama'ar musulmi, Ramadana ya kawo jiki. Mu ƙara himma, mu ƙara ɗoki. Ga kakanan da za mu yi aiki mu girbi lada na shiga aljannar firdausu da rahamar Ubangijinmu Allah. Allah ka ba mu.
Amin.
Shi Ramadan azumansa dole ne, wajibi ga musulmi da musulma, baligi da baliga, mutum da aljani. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To jama'a, adalci yana da gayar mahimmanci. Shine mutum ya ajiye abu a inda nan ya dace ya ajiye. Ubangiji ya baiwa bayi ‘yanci, shi ya halitta mu don mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwarmu gaba ɗaya. Ya bayyana mana addinin da za mu yi wa Allah bauta da shi sunansa al-Islam, inna dina inda Allahil Islam. Sannan sai nuna mana ga dokoki nan ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, amma kuma fa ya ba mu yanci. Wanda yake son aljannar Allah, to mu bauta wa Allah da addinin Allah, addinin musulunci. Wanda ya zaɓi duniya kawai, shi kuma sai ya kama gabansa.
Amma wanda ya yi wa Allah bauta, muka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu, muka faɗa da bakunanmu ga wanda yake da ikon faɗa ɗin, ba bebe ba, ba kurma ba, ba mai larurar da ta hana shi magana ba. Sannan kuma mu rau da gabanmu mu aikata aikin bautar Allah a fagen rayuwarmu gaba ɗaya. To, wanda yake son haka ya yi haka ɗin. Allah, muna son haka, mun yarda da haka, za mu bauta maka iyakacin ƙarfinmu.
Insha Allah.
Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana.
Amin.
Ka sami kyakkyawar rayuwa ya Allah. Idan ƙarshen rayuwarmu ya zo, Allah ka mana gata, ka samu cika da imani da musulunci.
Amin.
Tun tambayar farko cikin kabari, Allah ka ba mu nasara. In an tambaye mu addininmu, mu ce addininmu addinin musulunci, addinin Allah wanda Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Allah ka datar da mu.
Amin.
Ya jama'a, da Allah ya saukar da dokoki da ƙa'idodi na addinin sa, sai ya bar mana mu bayi yanci. Wanda yake son ya zaɓa addinin Allah musulunci, Allah ya ce yana so ya zaɓa. Wanda baya so shi kuma ya zaɓa abin da yake so, amma kowanne dai yana da hukunci. Wanda ya zaɓi bautawa Allah ɗan aljanna ne, wanda ya bi shaiɗan ɗan wuta ne. To Allah ya nuna faman sha'a falyumin.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah da ya ko shugaban halitta Allah gaba ɗaya da addinin musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya, sai ya ba shi umarni. Madaukakin sarki Allah ya ce da Annabi Muhammad wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce gaskiya ta zo ne daga Ubangijinku Allah mahaliccin kowa da komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ɗin ne yake ba mu rabbuna. Ya ce to amma gashi tun da gaskiyar ta zo ga Alƙur'ani nan, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan, amma ya ku bayi an ba ku yanci. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya musulunta ya yi imani. Allah mun yi imani da kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba ya son musuluncin kuma sai Allah ya ce wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kuma ya ce shi kafiri ne baya son musulunci. Shikenan dalawa aka hana yanci?
Babu.
Jama'a, wa ya yi mu?
Allah.
Wa ya ba mu dama mu zaɓi na zaɓe?
Allah.
Yanzu mutum ya zaɓa da kansa, idan ya yi nasara ai sai mu gode wa Allah da ya ba mu kyakkyawan hali na zaɓar addinin Ubangijinmu mu bauta wa Allah da shi ko?
Na'am.
To wanda ya zaɓi kafircin kuma masifa idan ta shafe shi, in ya tashi kuka a ganin ka da wa ya kamata ya yi kuka?
Da kansa.
Sai kuka da kansa don shi ya zaɓa. Wanda ya ce shi ya zaɓi kafircin, Allah bai bar shi a duhu ba. Ya ce inna a atadna, lallai mu in ji Allah, a atadna mun yi tattali lizzalimina ga azzalimai da Allah ya halitta su suka bauta wa shaiɗan, Allah ya halitta su suka bauta wa dodo, Allah ya halitta su suka ce a cikin annabawa akwai Allah, bayan annabawa sun ce musu su jakadun Allah ne ba su ne Allah ba.
Inna a'tadna lizalimin lizalimin nara.
To shi kenan Inna atanna lizzalimina nara. Allah ce lalle mu mun yi tattali ga zalimina, azzalimai masu ajiye ibada a gurin da bai cancanta ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk cikin talikai ba wanda ya cancanta a bauta masa. Ba annabin da za a tsaye da sallah a ce an yi niyyar za a yi sallah don bauta wa Annabi Muhammadu, wanda ya haka ya kafirta. Wanda ya bauta ya ce ya yi niyyar bauta wa Annabi Isa, ya kafirta. Wanda ya bauta ya ce ya yi niyyar bauta wa Annabi Isa, ya kafirta. Wanda ya bauta ya ce ya yi niyyar bauta wa mala'iku, ya kafirta.
Allah.
To alhali wayannan kuma bayan Allah masu girman daraja ne a gurin Allah, dukkan mala'iku ba sa saban Allah, gangariya ne na bayan Allah. Dukkan annabawa manzanni Allah ya ba su kariya, isma, ba wanda yake mushriki a annabawa, ba mutumin da yake yana ganin gaskiya ya saba wa Allah a annabawa, ba mai bin san rai a annabawa manzanni, babu. To hatta annabawa manzanni fa gaba da gabanta, tunda dukkansu gangariya ne. To amma annabawa manzanni ɗin kansu, duk annabi, to annabi manzo yana gaba da shi wajen daraja. To duk annabawa manzanni ulul azmi minar rusuli suna gaba da su wajen daraja. Gaba ɗayan ulul azmi minar rusuli su biyar ɗin nan, shugaban su gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu
To wa ya halitta kowa da komai?
Allah.
Wa yake ba bayansa daraja yanda yake so ya ga dama?
Allah.
To shi ya wannan rabo, shi ya wannan zaɓi, shi ya wannan darajawa da ɗaukakawa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, barka barka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. Muna yaban Allah, muna godiya gare shi bisa ni'imar halitta mu da yi, dan ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya shigo cikin rayayyu ba Allah ne ya yi shi ba. Allah, kai ka halitta mu, kai ke rayar da mu Allah, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, Allah kai ke ba mu. Allah, kai kaɗai ne abin bautawan mu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, dukkan talikai gaba ɗayan mu. Allah, kai muke da buƙatar karaya mu muna musulmi masu imani, ya Allah.
Amin.
Allah, ka bana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani, ya Allah.
Amin.
Ranar tashi alƙiyama, Allah ka ɗaga darajojinmu.
Amin.
Ka sa ba mu shaida shiga aljanna a hannayenmu na dama, ya Allah.
Amin.
Ubangiji, ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka, ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin.
Amin.
Wannan addu'a da na yi, ya Allah ka sa wannan alheri ya shafe mu, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Amin.
Amin. To, daga wani zai zo ya ce to ka yi kuma addu'a ka tsinewa kafirai. A ni ba zan yi ba, don ne na fi son su musulunta.
Allah.
Wani zai ce to yi addu'a ka tsinewa munafukai. A ni ba zan yi musu ba, don na fi son su tuba.
Allah.
Yawa, dan ladan wa'azi ya ƙara yawa.
Allah.
Allah ka taimake mu.
Amin.
Ya jama'ar musulmi, watan Ramadana saura kwana 5 ko kwana 4.
Amin.
Kuma Allah da ya sa mu yi azumi a watan Ramadana bai ɗora tsarin tafiyar watan kalanda ba, sai halitta watanni, ya musu tsarin da in sun kama za a gani, in sun cika fuskarsu za a gansu da haskensu, idan sun kusa wato karewa za a ga suna raguwa suna raguwa.
Har su zama siriri kal urjunil qadim, kamar tsumagiyar dabino da aka yadda ita zamani ya bi ta kanta, zafi da sanyi ta tankware har watan ya koma haka. Halitta Allah ne. To kaga irin waɗannan watanni akwai su da suna. Watan ɗaya al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhajj. 12 ta cika.
Na'am.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Ubangiji madaukakin sarki
Inna iddata shuhuri
ya bayyana wa duniya gaba ɗaya ga tsarin watanni yadda ya halitta su. Allah shine mai cikakken ilimin da shi ya taɓa jahilci ba, balle ya ce da ya jahilci kaza sai daga baya. Da zatin Allah da siffar Allah dama suna nan, ba taɓa lokacin da babu su ba. Allah yana nan tun bai halitta kowa ba, Allah yana nan tun bai halicci komai ba. Allah yana da iliminsa tun bai halitta kowa ba. Allah yana da cikakken iliminsa tun bai halicci komai ba. Saboda haka ba inda Allah ya je ya koyo wani abu. To sai ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara. Lalle idayar watanni a wajen Allah mahalicin kowa da komai, ya ce 12 shahara, watannin guda 12 ne. Jama'a, na lasafta su da sunansu?
Kana nasabta.
Yawa.
Fi kitabillahi.
Wannan Allah ya ce haka suke a rubuce fi kitabillahi, a littafin Allah Allahul Mahfuz.
Yawma khalaqa as-samawati wal ard.
Dama Ubangiji tun kafin ya yi halitta ya san kowa, ya san komai, ya san abin da zai yi. Ya ce to wannan watannin guda 12 haka suke fi kitabillahi, a Allahul Mahfuz, littafin Allah. Ran nawa ga watan nawa? Sai Allah ya ce yawma khalaqa samawati wal ard. Ran da Allah ya yi sama, wannan watannin na rubuce haka.
Allahu akbar.
Ran da Allah ya halitta ƙasa, wannan rubutun watannin yana na Allahul Mahfuz haka. Yawma khalaqa samawati wal ard. Haka watannin nan suke tun ranar da Allah ya halicci sama ya halicci ƙasa. A cikin watannin nan guda 12 suna ɗauke da dokokin Allah. Minha arba'atun hurum. Daga cikin watanni 12 akwai watanni guda huɗu masu alfarma, Allah ya haramta a yi yaƙi a cikinsu.
Fala tazlimu fihinna anfusakum.
To Allah ya hana a yi yaƙi ko a cikin wayannan watannin masu alfarma ko bai hana ba?
Ya hana.
Ba dama wani musulmi ya ɗaura yaƙi a cikin watanni masu alfarma ce zai tafi yaƙi. Wane wata ne? Wata na Shawwal da watan Zulqa'ada da watan Zulhajji Ga ɗaya can a ware, shine watan Rajab. An samu nawa?
Hudu.
Minha arba'atun hurum. Daga watannin nan guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma. An haramta wa musulmi ya ɗaura yaƙi ya fita, domin watanni ne na aikin hajji. Ga Rajab a ware wanda Allah ya ware shi, shi kuma ya hana. Don ka san bayan watannin aikin hajjin ma, sauran watannin ma Ubangiji ya sanya watan da ba watannin hajjin ba ya sake wakiltar waɗansu watannin. Duk abin da yake na zalunci, mu al'ummar musulmi da muka yi imani da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kar mu aikata.
Allah ya kara ma lafiya. Amin.
Fala tazlimu fihinna anfusakum.
Na'am.
Sadaka ya kuta da kai, ya ku musulmi masu imani. Na'am ya Ubangiji, muna kyautata wa kanmu zato, muna daga cikin zurin masu imani dan mun shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gimshiƙan imanin nan guda shida mun yarda da su: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an nu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duk mun yarda ya Allah, ka taimake mu mu rayu muna masu imani, mu cika muna masu imani, ka tashi mu ranar tashar kiyama muna cikin wato zurin masu imani.
Amin.
To kaga sai ya kira masu imani ya ce kar wani ya cuci kansa da kansa a cikin watannin nan guda 12, kar wani ya cuci kansa da kansa a cikin watannin nan huɗu masu alfarma.
Waqatilul mushrikina.
Fala tazlimu fihinna anfusakum. To kun ga jama'a, ashe duk wanda ya ɗiba da zafi bakinsa. Idan ka ga wani ya samu hukuncin da Allah zai azabtar da azzalumai, to fa shi ya cuci kansa da kansa. Don ko Allah ya gaya mana ga gaskiya a hannun dama, addinin Allah, addinin musulunci. Ga ƙarya can ta hannun hagu, addinin shaidan da kowane irin kafirci da zalunci. Ya bar mu mutum ya zaɓi wanda yake so. Da aka yi ce bargana an ce mutum ya zaɓi wanda yake so, amma ba ga wa'azi. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Kar ka tashi zaɓen ka zaɓi kafirci, sai ka zalunci kanka. Kar ka tashi zaɓen hali ka zaɓi shirka, sai ka cuci kanka. Kar ka tashi zaɓen hali ka zaɓi ƙarya, sai ka cuci kanka. Kar ka tashi zaɓe ka zaɓi kisan kai, sai ka cuci kanka. Kar ka tashi zaɓe ka zaɓi caca, sai ka cuci kanka. Kar ka tashi zaɓe ka ce kai ka zaɓa za ka zama ɗan damfara, sai ka cuci kanka. Kar ka tashi zaɓe ka zaɓi mugunta, ka ce duk wanda ya bi ta garinku za ka kashe shi, za ka cuci kanka da kanka. Allah ba ya mu cuci kanmu da kanmu. Shi ya halitta mu, ba mai son mu kaman Ubangijinmu. Da haka ma ya zaɓi mafi darajar talikai ya sanya ya zamanto shugabanmu, ya ja mu zuwa ga hanyar Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da manzanni da masu wa'azi, al'ulama warathatul anbiya, maluma magada annabawa. Allah maj'alna minhum.
Amin.
Yawa. To su waye malamai ne jama'a? Wanda ya san wani abu na dokar Allah bai shiru ya ƙi gaya wa wani ba.
Yanje ya isar da wannan iya abin da ya sani ɗin ga wanda bai sani ba ya koya mar. To da wanda ya koyawa da shi da ya koya ɗin, waye malamin wani?
Wanda ya
Wanda ya koyar mai malamin wani. Sai da ya ce to masu ɗauko bayani a littattafai mujalladi 100 kaza su ne malamai, ko waɗanda yake gangaran za su zauna su shafari su kaɗai ne malamai. A'a, annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙon Allah daga gare ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kar ku yi fasarar kanku, ku bi yadda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, kar ku raina karatun da kuka ɗauka ku shiru da shi, walau aya, ko da wata aya ce ƙwaya ɗaya ka gaya wa wani. Ka jama'a malama da yawa, in dai mutum ya yi aiki da abin da ya sani ɗan kaɗan ɗinsa, sai Allah ya sa fi zumratil ulama'i, a cikin jama'ar malamai. Allah ka sa mu yi dace.
Amin.
To ya jama'a, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana arziki. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Sai Allah ya tattara al'ummar musulmi gaba ɗayan mu, ya nuna mu masu wa'azi ne. Yace kuntum khayra ummatin, ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kasance ku ne mafiya alherin al'ummomin annabawa duka. Wancan da suka riga ku zuwa duniya, wanda suka musulunta a kowane zamani, suna tare da alherin Allah. To amma gaba da gabanta, in an tattara masu kyau, masu kyau, masu kyau din duka, to al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah, kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne mafiya alherin al'ummomi, ukhrijat lin-nasi, an fitar da ku don amfanin mutane duka. Musulmi da amfani muke. Wa ya faɗa? Allah ne. To ai ba a wani banza, wani abu Allah ya hore mana muka amfani kanmu, muka amfani wanda ya bi ta tamu, wa'azi ne. An fitar da ku don amfanin mutane gaba ɗaya, ga aikin da kuke yi, wa'azi, ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umartar mutane da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana mutane kar a yi mugun aiki, wa tu'minuna billahi, ba wai ku ce a yi banda ku ba, ku karan kanku kuna imani da Allah. To kuna da abokan gaba a gefe. Yahudawa na gaba da musulunci, Kiristoci na gaba da musulunci, kafiran da suke bautar dodo suna gaba da musulunci, wanda suke sa riga da wando yan bazata munafukai suna gaba da musulunci. Za su maka kama da musulmi amma ba sa son musulunci, ko babu irinsu?
Akwai.
To idan mutum ya kafirta, ko ta hanyar yahudanci, ko ta hanyar kiristanci, ko ta hanyar nasaranci, ko ta hanyar musulmin riga, baya son musulmi ya ci nasara. Gashi kuma har masallaci yake shiga, munafiki mugu, baya son musulmi ya ci nasara, gashi har yana zuwa Maka.
Cewa.
Allah ya mana tsayi daga sharrin sarkin kafirai wa musulmin riga.
Cewa.
In Allah ya kama shi bai tuba ba, in an je lahira, hatta Yahudawa da Nasara in an haɗa su duka an jibga su a wuta, to shine yake matakalar ƙarƙas. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Amin.
Amin.
Ubangiji ya ce innal munafiqina, tabbal munafiqai, wanda aka ce me addinin ka, ya ce musulunci, ashe bai yarda da Islam din ba. To kai ba musulmi ba ne, sunanka munafiki. To sai Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqai, musulmin baki, ransu bai yarda da musuluncin ba. Musulman baki, jikinsu bai yarda da Islam din ba. Su suna da wani mugun hali, wanda ya tashi ya ce shi ubangijin da ya halitta ma zai wa wayo.
Subhanallah.
Kai ka san a kafirai ma ya fi kowanne taɓarɓarewa. To sai Allah ya ce su munafikai yukhadi'una Allah, wai a haukansu wai za su yaudari Allah.
Subhanallah.
In an zo sallah sai su shigo masallaci, ashe ba sa son masallaci. Jama'a, irin su ɗan Boko Haram ba su riƙa jefa bom a masallaci ba?
Sun jefa.
To suna son masallacin? Amma ba sa zuwa su yi sallah?
Suna zuwa.
Wai su a tunanin su wai bari su yaudari Allah.
Subhanallah.
Yukhadi'una Allah. Wanda yake da nasa Allah a ɓoye, ya ce Shehu wane ne Allahnsa, irin su ma ba sa shiga masallaci ne?
Suna shiga.
To jama'a, Allah guda nawa ne?
Ɗaya ne.
Wanda yana da nasa a ɓoye, shi ma gangariyar musulmi ne ko munafiki?
Munafiki.
Wanda yake cewa bai yarda da Allah ne mai iko ba sai laya. Jama'a, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan wa yake bamu?
Allah.
To wanda ya ce boka ne yake ba da mulki, boka ne yake kwacewa, ya gaskata Allah? Ba irinsu da suke zuwa masallaci ko haji?
Suna zuwa. Suna zuwa.
To sunansu ba musulmi ba ne. Me sunansu? Alƙur'ani ya faɗa.
Munafikai.
Allah ya kira su munafiƙai. Innal munafiqina, lalle munafiqai mazansu da mata.
Yukhadi'una Allah.
Wai su a ganin su yukhadi'una Allah, wai su za suna yaudara Allah. Wane ku?
Wa huwa khadi'uhum.
Wa alhalin Allah madaukakin sarki ai yana mayar musu da yaudarar tasu. Sallar su ma wai ba in sun je gona da garma sai su ina suna huda ba su gaji ba. In sun je ofis ta duba fayil ba su gaji ba. Sai suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mayar musu da sharrin su kansu.
Amin.
Ashe suna zagin Nana Aisha, Allah ya mayar musu da sharrin su kansu.
Amin.
Kaga shi ai munafiki ne, amma ba sa sallah ne?
Suna yi.
To sallah wai a ganin su wai ba su yaudari Allah.
Subhanallah.
Ba sa zuwa Maka?
Suna zuwa.
Allah ya daga darajar Maka da Madina. To shi a an zai je Maka sai je da wata ƴar tabar masa ƴar kamar tafin hannu, wai shi a gurinsa wai gurin ba tsarki, ba zai sa goshinsa ya sujada a ƙasar Maka ba, wai sai ya sa ƴar wata a cikin cin ƴar ƙaramar da Roma. Yana yaudarar musulmi, yana yaudarar Allah wai a ganinsa.
Subhanallah.
Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, wai suna yaudarar Allah ne, wa huwa alhali ko shi Allah ba zai yaudar ba. Wa huwa khadi'uhum, shine mai mayar musu da yaudarar su kansu.
Wa idza qamu ila salati.
Kar ku ga sun shigo masallaci ko sallar su ce sun gaji. Wa za qamu ila salati, aka ce to jama'a sahu suka tsaya sallah, qamu kusala, sai su tsaya da kasala.
Subhanallah.
Ya ga mutum ya tsaya haka ana sallah yana nan gajiya, wai shi bai tashi gajiya ba sai da ya zo sallah.
Subhanallah.
In kuma riƙe hannu yake sai kuma ya mayar da cikinsa gurin ajiya, ya ga ya gaji.
Subhanallah.
Da Allah sallah gurin tsayuwa a gaban Allah ne gagau ko gurin da za a zauna ne a kanta dai haka. To su munafiqai wai za qamu ila salati, In suka miƙe zuwa ga sallah, sallah su ba ta Allah ba ce, ƙamo kusala, sai su tsaya da lalaci, kasala.
Qamu.
Ya yi garma bai gaji ba, ya je ofis bai gaji ba, ya ini da bindiga a hannu bai gaji ba, an zo sallah ya gaji.
Subhanallah.
To ka zauna gida mana tun da kai baka yarda da sallar ba. Sai Allah ya ce a ai sai sallar su ba ta Allah ba ce.
Yura'u.
Yura'una nasa, ai mutane suke nuna wa wai suna sallah.
Subhanallah.
To a cikin mutane akwai mai wuta ne? Akwai mai aljanna? Waye da duniya? Allah ne. Waye da lahira? To su ba dan Allah suke ba, yura'una nasa, suna nuna wa mutane ai su ma suna sallah.
Wala yadhkuruna Allah illa qalila.
Amma sallar ta su ba ta Allah ba ce. Domin musulmi mumini mai sallar Allah, Allah ya ce wa aqimi salata li dhikri. Kai musulmi mai imani, ka tsayar da sallah don tunani. Wala mutumin da yake tuna Allah zai tsaya haka na ya gaji?
A.
Ko ya jirga hannu a kirjo ya gaji?
A.
Zai yi haka?
Ina.
Allah ya ƙara ilimi albarka.
Sallah gadau ake yi. Su ko wai za kamo ila salati kamo kusala, to me yasa kake sallah? Allah ce yura'unan nasa, mutane suke nuna wai suna sallah.
Wala yadhkuruna.
To suna tuna Allah ko sallah suka yi wannan tsayuwar gajau haka? Allah ya ce a wala yadhkuruna Allah, ai ba sa tuna Allah illa qalila, sai inan kaɗan ran da suka yi tuntuɓe ta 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 ce wayo Allah.
illa
Ah, to sun tuna Allah ana qalilan.
Subhan.
Jama'a kullum ake tuntuɓe.
A.
Ko ya taka alhajin garwashi ya ce wai Allah. Ah, ina tuna Allah kaɗan sai ya sha ɗayar wuya. Waka ɗinka masa sanda akan yayi sata sai ce wayo Allah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa tuna Allah sai ɗan ƙiris.
Subhan.
Allah ka tsare mu daga munafiki.
Amin.
To ku Yahudu, ku Kiristoci, ku mushrikai, ga hanya a sauƙaƙe liman yasarahu Allahu lahu. Wallahi ko yau ɗin nan zaka ga an je masallaci yau ɗin nan da wanda suka musulunta maza da mata da yawa. To da suka zo za su musulunta, ya tare musu hanya?
Babu.
To ka zo kai Yahudu ka tuba mana, eh da wahala. Dan Allah Yahudawa ku zo ku musulunta. Da Allah Kiristoci ku zo ku musulunta. Addinin Ubangijinmu ne gaba ɗaya, ba addinin Hausawa ba ne, na Allah ne Islam. Ba addinin Larabawa ba ne, na Allah ne Islam. Ba addinin sarakuna kaɗai ba ne Islam, addinin har da talakawa. Don me? Da mu da sarakunan addinin Ubangijinmu ne Allah. Saboda haka Allah ya nuna walau amana ahlul kitabi.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ce walau amana Ahlul kitabi, da Yahudu da Nasarawa da yaransu Kiristoci da sarakunansu munafukai, walau amana, kowanne a cikinsu da yayi imani ya musulunta, lakana khairan lahum, wallahi da musuluncin ya fi alheri a gare ku madadin farfaganda da ƙarya. Yanzu da Allah wanda ya zo ce za a yi zaɓe a Najeriya, eh, wasu na da sabon annabi, ya ce su za su ci.
Subhan.
Sai daga gaggafe ba to wanda ya tattara tattara a gurin da ya ce musu za su ci, sai ya ce a fasto ka ce za a ci, kai ka ce ka annabi ne, ka ce annabi Isa ya ce za ka ci, to ina? Ya ce Yesu in baka kwato kujera ba fa daga gumma. Dan Allah wanda ya shuwa ya bashi?
Allah ne.
To Allah ne ya bashi. Ana sa baki a cikin ikon Allah? To sai yana ce za su ci dole, sai suka kasa kasau.
Subhan.
Dan Allah a daina yawa Allah ƙarya ya Yahudu. Ƙaryar ba za ta muku amfani ba. Ubangijinmu Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi, da Ahlul kitabi sun bar yaudara, sun bar ƙarya, sun musulunta, sun yi imani, in ji Allah ya ce lakana khairan lahu, wallahi da imanin ya zamanto alheri a gare su.
Mutum ya je ƙasar Turai ya gani inda manya-manyan Turawa suke tuba. Yadda kasan ana layi sanda aka rufe aljihu za a shige banki, sai kaga suna layi suna cewa a ba su musulunci. Yan communist na tuba, manya-manyan kiristoci na tuba. Dr. Ojobi, Dawud Ojobi, shekararsa 9 a gidan Paparoma, tun kan ya tafi da bishop ne na Kirista, suka dinga rigima. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi yana musu wa'azi, in an tashi za a je a yi rigima ƙoƙarin kare ƙarya, lokacin nan shi lauya ne, sai je zai kare ƙaryar. Da bakinsa yake gaya mana, ya ce da gangan yake tsayawa a yi ta jayayya da shi.
Subhanallah.
Kai da ce tafiya ta yi tafiya, sai ya ga zai fa mutu, ya ce wallahi gara musulunta.
Allah.
Bayan ya shekara 9 a gidan Paparoma, in ji Professor Daud Ojobi. Ka san kana so ɗan boko ya gyara zama, ka ce fop yawwa, yana maka rigima da ɗan sakandare ɗinsa ko diplomansa ko NCE ko digiri ɗaya ko biyu, ka ce from you are welcome, sai ka ga ya tsaya ya sake duba, manya sun zo. To Professor Daud Ojobi digirinsa 12.
Allahu Akbar.
Ka ga masa boko?
Ina.
A kiristocin tun a Najeriya ya zama bishop. Ka gaya masa kiristanci?
Ina.
Kiristan garin ku wani ma bai taɓa zuwa Jos ba. To shi ya je gidan Paparoma a Italiya ya shekara 9. To ka ce masa kifin rijiya?
Ina.
Da ya gama ya gama ya gama, sai ya musulunta.
Allah.
Ya ce na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ya dawo Najeriya, har gidan da nake yaji. Ya ce ni yanzu na maka mubaya'a, ni mai wa'azin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne.
Allahu Akbar.
Jama'a kuma kun taɓa ganin sa.
An gani malam.
Haka ne?
Haka ne.
Har a Abuja ya yi wa'azi. To irin fake-faken kiristocin na marasa kan gado, ku je gurin malama irin su Dawo da Ojobi mai digiri 12. Prof, ku je ku koyi ilimi. Gashi nan tare muke wa'azi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Jama'a, gaskiya fa ba ta kama da ƙarya ba.
Ƙwarai.
Kuma ba Haushe yana wata karin magana, sai ce wai mai kaza a aljihu baya jurewa as. In wani ya sa ya kaza sa a aljihu, ya zo ana zaune, to shi ya ƙi jinin mutum, sai ce as, don kaza za ta motsa. Ko ba haka ba?
Haka ne malam.
To jama'a, idan aka samu wata unguwa a jihar Filato ko a jihar Kano ko a jihar Sokoto, suka samu ɗan ƙauye suka riƙa tare mutane a hanya suna kashe su suna zubawa a ruwa. To ko ka san sunan wanda ya jefa ko baka san sunan wanda ya jefan ba, ka ce kuna ana tare mutane a wata jiha ana jefa su a ruwa, to ka ce as.
Ƙwarai.
Zai jure?
Na.
Sai ce ana zagin mutane. Mutane wa?
Allah ƙara ilimi albarka.
Kaga Fulani da bare-bare suna wasa da juna. Yawa, to ko Fulanin ko bare-barin, sai wani ya ce wai ɗaya a cikinsu ya je gurin wa'azi ya zauna, sai malami ya zo ya faɗi magana ta masu laifi. To ashe ko ba Fulatanin ko ba Barbaran yana yin wancan laifin wai.
Allah ƙara mana.
Aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, aka gama, aka tashi ya koma gida. Sai gari ya waye, sai aka ya ce zo mu tafi za a yi wa'azi. Ya ce kai, jiya saura ka danta kira sunan mutum. To An kira sunan nasa ne? Amma ya ce saura irin da saura kaɗan yau in an koma zai a faɗa. To idan mutum ya tare mutane yana kashe su yana zubawa a ruwa, idan ka ce masu zuba mutane a ruwa kafirai ne, sai zazzage ka. To amma da ma ka yi gaskiya da ya fi.
Mm.
Dan Allah garin da ba su kashe mutane ban aka ce Allah ya la'anci masu kashe mutane, me ya dame ka?
Babu.
Idan aka shiga wani guri an yi babban taro, wani ya zo ce jama'a akwai ɗan same a gurin can, wanda baya same mai dame shi. To wato Allah ya ƙara wa annabawa yarda.
Mm.
Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in.
Amin malam.
Kai, annabawa sun sha wahala da mutane.
Ƙwarai.
Da duba Annabi Ibrahim da za a yi mashari, kafirai za su mashari har da babansa da bai musulunta ba, aka ce a hura wuta kawai a sashi.
Ƙwarai. Mm.
Amma sun suka halaka, shi Allah ya tsirar.
Mm.
In Allah bai ɗora mutum wahala ba, waye sai ɗora ma?
Babu.
Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, irin wahalar da ya sha da Yahudawa ya koya musu haƙuri. Sai da ya taɓa ce musu ba kyau faɗa, ba kyau faɗa. Sai ce to an mari mutum fa, ya ce mutum ya mare ka a kumatunka na dama, ka miƙa man na hagu ya mare ka. In ji Annabi Isa ɗan Maryam.
Mm.
A je a duba za a tarar da magana.
Mm.
To Annabi Isa
Saka gama lafiya.
yana son faɗa, yana son zalunci, yana son a kashe wani a banza.
Ah. Ah. Ah.
To mutum ya ce shi yana bin Annabi Isa sai je ƙona kasuwa. Kai, wannan ba halin Annabi Isa ba ne.
Ƙwarai.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, idan mutum baya bin hanya za a iya ganewa.
Ƙwarai.
Sai ya ce yana goyon bayan Annabi Isa, sai ya ce maka Allah uku ne. Amma kuma Annabi Isa Allah ya gaya mana abin da ya ce.
Mm.
Me ya ce? Inni Abdullahi
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
To Allah duk abin da Ubangiji ya faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, magana Allah gaskiya ce.
Mm.
To Allah ya ba mu labarin abin da Annabi Isa da kansa ya faɗa.
Mm.
A cikin Alƙur'ani Allah ya ce Annabi Isa ƙala ya ce ga Yahudawa, ya ce inni lalle ni Annabi Isa Abdullahi, ni bawan Allah ne.
Inni Abdul.
Ya ce shi dan Allah ne. Tun wani ya ce suna ina bin Annabi Isa, ya ce Annabi Isa ya ce Allah ko dan Allah.
Mm.
Maganarsa da ta Annabi Isa ɗaya.
Ah.
Allah ya ce ƙala inni Abdullahi.
Mm.
Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne.
Atani alkitaba.
Atani alkitaba, Allah ya bani littafin Injila.
Mm.
Annabi Isa ne ya ƙaga Injila? Wa ya bashi? Annabi Isa ya faɗa ko bai faɗa ba? Don haka Annabi Isa manzo ne na Allah, Allah ya aiko shi da littafi, sunan littafi al-Injil. Atani alkitaba, Allah ya bani littafin Injila.
Waja'alani nabiyya.
Waja'alani nabiyya. Annabi Isa ya ce wa Yahudawa, Allah ya sa ni annabi ne, yana bani labari in isar. Ya ce shi ɗan Allah ne?
Ah.
Ya ce shi ne Allah? Ya ce shi Allah, Allahn gaskiya Allah, gyatumarsa Allah, ya faɗa?
Ah.
Ko wani ya ce ɗan Allah ne, magana Annabi Isa daban, magana wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne daban, kuma ta Allah ta Annabi Isa ita ce gaskiya.
Mm.
Haka ne?
Na'am.
To sannan Annabi Isa ba azzalimi ba ne, ba mai neman faɗa ba ne, mai kashe mutane a garinsu baya tare da Annabi Isa. Mai kashe mutane ya jefa a ruwa baya tare da Annabi Isa. Yawa, mai kabilanci baya tare da Annabi Isa.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ci gaba.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
To sai Annabi Isa alayhi salam ya ce
وجعلني مباركا.
Allah ɗin waje alani ya sa ni Annabi Isa mubarakan mai albarka ne. Wa ya halitta Annabi Isa? Wa ya halitta sauran annabawa manzanni? Wa ya halitta kowa, ya halitta komai? In Allah zai yi kyauta ga bawa, wa ya isa ya hana? Albarkar Annabi Isa wa ya bashi?
Allah.
To Annabi Isa da kansa ya ce waje alani mubarakan, Allah ya sa ni mai albarka ne.
مباركا.
Allah ya kara ma lafiya.
In ji Annabi Isa.
أينما كنت.
Sai kana gida za ka yi albarkar, sai a duniya za ka yi albarkar, sai a lahira. Ya ce aina ma kuntu, inda duk nake Allah ya sa ni Annabi Isa mai albarka ne. In ji Annabi Isa.
وأوصاني
Don wani ya ce a ji a kashe Annabi Isa, shi a gurinsa Annabi Isa baya da albarka, a ce an gicciye shi. Yana sa Annabi Isa kenan? Ya yarda da albarkar Annabi Isa kenan? To kaga magana Annabi Isa daban, ta mai neman kashe Annabi Isa daban, magana Annabi Isa daban, ta mai neman a gicciye Annabi Isa daban.
Allah ya kara ma lafiya.
Haka ne?
Haka ne. وأوصاني بالصلاة.
Wa usani bis salati, ya ce Ubangiji na wato Allah ya umarce ni in yi sallah. Annabi Isa na sallah.
Allahu akbar.
Wanda baya sallah daban, Annabi Isa daban.
والزكاة.
Ya ce wa ausani bis salati, Allah ya bani umarni in yi sallah kuma yana yi.
Allahu akbar.
Wa zakati, Annabi Isa ce Allah ya umarce ni in ba da zakka.
ما دمت حيا.
Ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Kaga wata ba yi da ran kenan. Da can da Annabi Isa ne, duniya ba ta taɓa zama ba Annabi Isa ba, ba ta taɓa zama ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba.
Ta zauna.
Duniya ba ta taɓa zama ba Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim ba.
Ta zauna.
Suna da lokacin da Allah ya kawo su duniya ko ba su da shi? Kai ko kiristocin ma sun faɗa, sai dai dan ba su gane ba, don suna faɗa suna riyawa, suna ce bana shekara haihuwa Annabi Isa, suna ce 2023 in ji su. To shekarar duniya 2023, to dama duniya na nan kafin 2023 years ɗin nan. To ashe da baya nan shi, ko a lissafin kuma kun nuna da baya nan, kun nuna haihuwarsa aka yi don kuna Kirsimati. Me ake kiran Kirsimati da Larabci? Maulud. Kuna maulidi. Ko ba ka Kirsimati?
Suna yi.
Don ka ga na maulidi masan daga inda yake. Haka ne ko ba haka ba? Da yake Allah ya umarce ni in yi sallah, Allah ya umarce ni in ba da zakka.
Ma dumtu hayya.
Ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. To a wani gurin kuma ya nuna zai mutu. Ya ce shi yana cikin amincin Allah ran da aka haife shi da ran da zai mutu.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Annabi Isa ya ce wassalamu alayya, ni Annabi Isa amincin Allah ya tabbata gare ni, ya tabbata gare ni, ni Annabi Isa da Annabi Isa. Yaushe ka samu amincin? Ya ce yawma wulidtu, ran da aka haife ni Allah ya kawo ni duniya ina cikin aminci. Wa yawma amutu, da ranar da zan mutu ina cikin aminci.
To ba a kashe shi ba. Yo ba a gicciye shi ba. Jama'a, ko sunan kisa aminci, ko sunan sokewa da gicewa aminci? Ya ce ran da zan mutu ma a cikin aminci zan mutu.
Allah ya kara ma lafiya.
Ashe zai mutu ko? Allah na mutuwa?
Ah.
Ana haihuwa Allah?
Ah.
Wasalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu, inji Annabi Isa, wa yawma ub'athu hayya. Ina nan cikin aminci har ran da za a tayar da ni in dawo ina da rai.
Allah akbar.
Sai zai mutu, za a tayar da shi. Wa ya halitta shi? Allah. Wa ya nufi aka haife shi? Allah. Wa ya zai karɓi ransa ya mutu?
Allah.
Wa zai tayar da shi daga matattu?
Allah.
To ya za ka zo ka ce mar shi ne Allah ko ɗan Allah? Ai Allah baya haihuwa, ai Allah baya mutuwa, ai Allah Ubangiji ba a rutsa shi a ce an kama shi. Saboda haka Kiristoci, ku taho cikin musulunci. Jama'a, wannan magana, ai jama'a kun san dai ni musulmi ne, kuma na roƙi Allah ya raya ni ina musulmi tare da ku duka, ya karɓi ranmu muna musulmi gaba ɗaya, ya tashe mu muna musulmi gaba ɗaya, ya shigar da mu aljannar firdausi muna musulmi, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu.
Amin.
Jama'a, idan ina sha'awar shan fura da kindirmo, ina sha'awar cin tuwo ko sakwara da miyar dage-dage, idan na ce ka ga ina cin tuwo, ka ga ina shan madara, zo mu sha, san ka nake ko ki so? To sai ina musulunci na ce zo mu yi tare, Allah ya ba mu aljanna tare. Na nuna maka soyayya ko ƙiyayya? Sai in kai kwance kwance ka dan kalamin ashar, sai ce to kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Allah.
Mun kira nake ku zo mu bi Allah, ku zo mu yi musulunci. Wani kuma danna ashar yake, wani kuma ƙarya yake yi.
Suwa.
Daga cikin ƙaryar da waɗansu suke mun, sai su ce Lalon ya ba shi miliyan nawa?
50.
Wai Lalon ya ban miliyan 50.
Wata.
Wai nan tawo da za mu zaɓa goban Allah ya yarda, wai ya man alkawari zai ban miliyan 100.
Duk wata.
Wai duk wata.
Suwa.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke.
Allah akbar.
Kun gane ko? Wataƙila ka ce to Alhaji za ka kawo shaida. Na ce bari in ɗauko shaida a cikin Kiristoci. Kun san wani ya taɓa yin gwamna a jihar Filato, sunansa Dari? To mun taɓa gayyatarsa education Apollo a Jos. Ya zo sai ce sannan yana gwamna ya raba kuɗi ga Kiristoci da malaman musulmi, ya ce duka sun karɓa, ya ce Alhaji Sani ne bai karɓi kuɗin ba. Ba a taro ya faɗa. To na samu shaida daga Kiristoci. Waye? Dariye. Ɗaya. Na biyu, Barista Lalong musulmi ne ko Kirista? Kiristoci suka sa shi a gaba, suka ce kana bin musulmi, ka miƙa wa jiha musulmi. Ya ce to musulmin da suka zaɓe ni, ko ai kun faɗa a cikin kan kun ce kar a zaɓe ni, kana kaza kana kaza. Ya ce kai, ba na son rashin kula, ba na son buɗe ido. Ya ce musulmin da kuke zagi, ya ce ai na raba kuɗi, dukan ku nan ku gaya min wanda bai karɓi kuɗin ba. Ya ce to Alhaji Sanin da kuke zagi, na aika mar da miliyan 10 ya ƙi karɓa, kun ko duka kun karɓa. To kaga Barista Lalong ya ba da shaidar ni ban karɓi kuɗinsu ba, kuma Kirista ne. Jama'a, na samu shaidu biyu a cikinsu.
Ƙwarai malam.
Ko ban samu ba?
An samu.
Shi ko Barista Lalong ɗin ba zuwa ma muka yi muka ce na ce masa ko da ɗan wani kuɗi ka ban ba, a'a, shi ne kawai ya ce Alhaji Sani kuna da jama'a da yawa da kaza kaza, da Allah a ta ɗan uwansa ne, shi musulmi ne, ya ce ka kai masa miliyan 10.
Ka ce rage wahala ga iyali, mata kaza kaza. Ya je sai samu ma'ajinmu Malam Bala Yusufu, duk suna da rai. Ya ce ga kuɗi. Ma'aji ce, ya ce a taba zan karɓi kuɗin nan ba. Ba zai karɓa ba. Ya ce a'a, wannan fa ba wani kuɗin wani abu ba ne, ba ku kuka roƙa ba. Don Allah Malam Bala ka karɓa. Malam Bala ce to zan je in gwada. Sai Malam Bala ya karɓo kuɗi miliyan 10 ya zo ya yi shimfiɗa, ya yi shimfiɗa, ya yi shimfiɗa, ya yi shimfiɗa. Ya ce jawabi. Shi da na san yana magana nan da nan ya gama. Sai na je na hankali a hankali. Ya ce mai girma gwamna ne Barista Lalong ya aiko ɗan uwansa musulmin nan Attahir, ya sun kawo maka da Allah ko za ka yi ɗawainiya ka rage wahala. Na ce Malam Bala, kai ne yau kuma kake gaya min haka? Na ce to billahi allazi la ilaha illa huwa Malam Bala, ka mayar mar da kuɗinsa, ka tabbatar kuma ya mayar wa gwamna. Idan ba ku mayar ba zan yi bincike. To Allah shi ya san wuyar da Malam Bala ya sha a gona ranar. Sai ya je ya jira a ta ya zo ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya ba shi, ya ce a ta ka ba ni wahala. Na ce maka ina ga kwanto kar in je in kai kuɗin nan abin cibi ya zama ƙari. Ga kuɗin ka ka mayar wa gwamna. Ka tabbatar ka mayar masa. Ya ce haba Malam Bala, ai ni ba dana da ha'incin ma ai gwamnan ba zai ban ba. Sai ya mayar mar da kuɗi. Sai na bincika sai na ji an mayar da kuɗin. Sai kuma Allah ya sa sai Lalong ɗin ya gaya wa Kiristoci ya ce ku duk an ba na ba ku kuɗi kun karɓa. Alhaji Sanin da kuke zage shi kuma na ba shi bai karɓa ba.
Allah.
To kaga na samu shaidu daga Kiristocin ma. To kai ɗan fashe-fashen Kirista manyanku ra'ayinsu daban naka daban. Ne ban san ka ba, ban san sunanka ba, wataƙila ma ban taɓa ganin ka ba. Kana faɗan magana da ranar tashar kiyama a gaban Allah an tsaye da kai za ka wahala.
Subhanallah.
Yawa, Allah kare mu. To jama'a, Ramadan ya kusa. Mai shirin azumi da ikon Allah, Allah zai ɗaga darajar mu a aljanna.
Insha Allah.
Jama'a, yau fa jajiberin zaɓe ne. Ya ku matasa, ku je ku yi zaɓe.
Insha Allah.
Mu ba mu yi haihuwar yunyu ba.
Insha Allah.
Mun haihu masu albarka.
Insha Allah.
Ko masu albarka ne. Allah na yabanka, Allah na godiya gare ka, Allah ka ba mu tarbiyyar musulunci. Insas don yamuran da suke lalatattu suka ce a ƙona Najeriya, suka kama mutanenmu suna kashewa a ƙasarsu. Duk yawanku da ƙarfinku samari, duk yawanku da basirarku da tijawa maza da mata. Na zo ni da malama muka yi wa'azi muka ce kar ku kashe kowa, kar ku ƙona wa kowa gida, kar ku yi hauka, kar ku yi zanga-zanga, ko ba shi'a ba ne. Kada mu ƙona ƙasarmu da kanmu. Jama'a, da na faɗa kun yadda ko ba ku yadda ba? Yau ga shi Allah ya zama mana daraja tun daga duniya har lahira.
Allah ya Allah.
Turawan Amerika da na Ingila sun ce iya saninsu ba su taɓa ganin zaɓen da aka yi da zaman lafiya irin na Najeriya a wannan kalan ba.
Allah.
To a yadda suke so ba haka suke so ba. Da suka dinga suka je suka so kibiyoyin tafiya a cikin iska na jabu, suka dinga dukan na'urar tantancewa da tara lissafi. An ce sun doke ta ya kusan sau 1000. To kaji ma wai miliyan 12.
Subhanallah.
Su kuma mutanen INEC da suka san a Najeriya da 'yan insas da 'yan tawaye da 'yan kashe Sardauna, da suka tashi cewa ba su sayo jabu ba, Sai suka so aka dake ta so miliyan tana nan daram.
Allahu Akbar.
Sai muka ci zaɓe da jefa ƙuri'a. Mu ba ma murɗiya, ba mu da niyyar murɗiya. Shugaban INEC, Allah ya maka albarka. An baka kuɗi ka sai na'ura, baka sayo ta jabu ba.
Ƙwarai.
Da kai da ɗan INEC wanda ba sa ha'inci, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ɗaga darajojin.
Amin.
Shugabannin 'yan sanda da suka ba da gudunmawa aka yi zaɓe mai kyau, Allah ya muku albarka. Allah ya ɗaga darajojin.
Amin.
Matasa da muka yarda da zaman lafiya, ba ma san faɗa, Allah ka bara albarka.
Amin, malam.
Allah ka sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahamar Allah.
Amin.
Jama'a, na ka faɗi wata magana ya za lokacin na faɗa ba za gane da wuri. Sai muka zo sai na ce muku ni a gona wallahi ina son Atiku, Wazirin Adamawa. So ɗaya na faɗa ko so biyu Ko so 10?
So da yawa. Da yawa.
To a cikin manyan masu kuɗi, gidan wa na je kamar yadda na je gidan Atiku?
Babu.
Da ban yarda da shi ba zan je? To wallahi tallahi ya yi mataimakin Obasanjo shugaban ƙasa har suka shekara 8 ban taɓa zuwa gidan Atiku ba. A je a tambaye shi. Amma da na ga irin aikin da ya zo ya tsaya, mai bakwala zai yi ɓarna a Najeriya, Atiku ya ce kai kaɗan. Suka dinga bugawa a gaban kotu, ya kada mugun so kaza. Ko ba yi ba? Na ce to ni a gona Atiku mutum ne. Haka ne?
Haka ne.
Ina son sa kenan ko ba na son sa?
Kana son sa.
To wallahi ba zan ɗauki Atiku in baiwa wanda ya kashe Sardauna in ce ku zauna tare ba. Don masu kashe Sardauna ba su da amana. Wanda suka fara ɓallewa a Najeriya ba su da amana.
Ba su da shi.
Ba zan ɗauki Atiku in ba su su kewaye shi ba. Wallahi mutumin da ya zo ya tara musulmi a Bauchi, Tafawa Ɓalewa ya ce a kashe garin. Wallahi na gashi kusa da Atiku raina ba zai kwanta ba.
Ƙwarai.
Wallahi mutumin da Buhari ya ɗauko su gida ɗaya ya ba su sakatarorin gwamnati suka ci amanarsa, wallahi na gan su kusa da Atiku ba zan yarda ba.
Gaskiya ne.
Na ce ba zan yarda miƙa shi a masu gadinsa ya zamanto kura da kyarkeci ba.
Kai.
To wani ne gane ina son Atiku ana, wasu ba za su gane ba. To wallahi tallahi ina son Atiku.
Allahu Akbar.
Mutumin kirki ne. Yawa wani ci Alhaji Sani gashi bai zaɓe shi ba, gashi ya ce mutumin kirki. Eh, na faɗa. Eh, kuma da gaske nake yi.
Allahu Akbar.
Duk sanda nake masa Muslim Muslim yana gaba da Atiku. Muslim Muslim yana gaba da Alhaji Sani, da raina da lafiyata da dukiyata da yayana da matana.
Allahu Akbar.
Islam yana gaba da mu.
Allahu Akbar.
Islam yana gaba da kowace gwamnati a duniya a gurin Alhaji Muhammad ɗan Alhaji Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Saboda haka in na ga macuta za su cuce shi, ni ba zan yarda ba kuma ban yarda ba. Maka ce ga Islam ga Atiku, to Islam zan zaɓa, kuma na zaɓa ɗin. Inda za a ce ga Tinubu can ga Islam nan, ni Islam ɗin zan zaɓa. Sai aka ce ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ga Islam, ni Islam ɗin zan zaɓa. Idan aka ce ga El Mustapha ga Islam, to ni Islam ɗin zan zaɓa.
Gaskiya ne.
Yawa, in wani bai sani ba ku ji. Haka ne?
Haka ne malam.
Na taɓa faɗan irin wannan maganar lokacin da munafukai azzalumai 'yan corona suka zo. Na ce billahi da zai ba za ku buɗe min ido ba. Na ce wallahi tun da kuke ce kar a yi sallah, to ni daban ku daban. Ni na yarda da sallah, ina sallah, na yarda da Allah, na yarda duniya da lahira na Allah ne. Na tabbatar farkon abin da za a yi hisabi ranar tashar kiyama sallah ce. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu Yawmal qiyamati as-sala, ji manzon Allah as-sadiqul masduq.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan me wani zai buɗe min ido da sunan corona ya ce zai ban tsoro? Wallahi ƙarya yi shi.
Gaskiya.
Yawwa.
Kara ma kariya.
Wallahi duk ran da aka zo aka ce za a taɓa Maka, za a taɓa haji, za a taɓa umara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko su na da Maka ne sai ka ce za su taɓa addini, wallahi sai dai sun su yi bandari. Ba zan yarda da wannan ba. Kuma na gaya musu, kuma na gaya muku, ko ba da wasa nake yi ba. Wallahi ni ban san so nawa idan ana tanjan tanjan zan taho wa'azi ko a nan ko a wani gari. Ina addu'a ba na tsammanin zan koma gida.
Allahu Akbar.
Wanda yake na wata na wani yan Filato dangi na ne na kusa. Yan Jos dangi na ne na kusa. Yan Jingir dangi na ne na kusa. Yan Bunkure dangi na ne na kurkusa. Yawwa. Jama'a kuna ji?
Na'am.
To jihar Filato gobe da zaɓe. Duk Najeriya gobe da zaɓe. Don girman Allah mu haɗa kai gaba ɗaya.
Insha Allah.
Mu zaɓi gaskiya. Duk wanda yake da tarihin ya ƙona kasuwa da shi da wanda ya sa kar mu zaɓa.
Insha Allah.
Duk wanda yake da goyon bayan an tare mu a masallacin idi don a kashe mu, don jin haushin muna sallah, don Allah masallacin gaskiya kar mu zaɓi wa'yancan.
Insha Allah.
Duk wanda muka ji labari yana son Filato ta zauna lafiya, to kamar yadda na gaya muku shekara 8 da ta wuce, na leƙa na leƙa na ga gara Lalong da wasu, na ce gara mu zaɓi Lalong. Da muka yi sa'a da ya hau mutum nawa nawa ya turo shi a kashe. To da shi da wanda ya zo ya ce mun yawa a masallaci kar muna yawa a ja layi kar a ja. Don Allah wa ya kamata mu musulmi mu zaɓa? To shi Lalong ɗin ya kawo wani yaron sa shi Profesa Nantawe, amma bai sa profesa ba da a wajen, sai sa Dokta Nantawe. Kuma gaskiya na zauna da shi na ji bakinsa, kuma labarin zuciya a tambayi fuska. Dan Allah mai yi dan Allah, mai son jihar Filato ta zauna lafiya, mai son kasuwoyinmu a gina. Wani da zai zage shi sai ce yana so a gina ma masallaci. To yanzu wannan mu aka ce ga mai son gina masallaci, dan Allah ni zan ce na yadda ko ba kuma haka. To kayi mar ma kamfen kenan mu abun. Sai yana so wai wai soke ni, wa ana ba shi miliyan 50 dan ya ba malamai. Mu da za a yi hakan ma, ai da an ba mu haƙƙi mu ce a je a yi wa'azi, a je a karantar. To amma ba ba mu ba. Yawa, amma haƙƙin mu a gwamnatin Filato ya fi ƙarfin miliyan 100 kaza.
Ƙwarai malam.
Ko mu musulmi da muka zaɓi gwamnati ba mu da haƙƙi.
Kana da shi.
To ku da kuke ci a banza kiristoci, kuke ce ka a zaɓi mutumin, mu mu zaɓe shi, ko ku je ku kewaye shi kuna ƙwace kuɗi. Na gari bai san da mugu ba. Da yake kowai ku dan kuɗi kuke yi, sai kuna zaton mu haka. To halin ku ya bi ku. Wallahi ba dan kuɗi muke yin al'amuran mu ba, dan Allah muke yi. Wanda ya yi dan Allah kuma wanda kaga ya wadata, Allah ne ya wadatar da shi. Ai kuma Allah baya barin nasa. Yau ɗin nan ma a gona ta an buga min alkama buhu 4 wacce na yi ta kwanan nan. Ba da kun zauna a jihar Filato wai ba ku alkama ba, to Alhaji Sani ya yi na kawo buhu 4 gida.
Allah.
Kana son ka zo ka gani. Yau zan zauna ba na noma, yau zan zauna ba na kiwo, yau zan zauna ba ni da aikin yi. Ka zo kana bin gidajen mutane barace barace kamar irin wancan barayi. Sata ba kyau, kidnapping ba kyau, zalunci ba kyau, zaman lafiya shine mai kyau. A gani na, ko ba zan ce maka ne ba sa ka dole ba. Ne gobe Wannan mai zaman lafiyar Nentawe ni shi zan zaɓa gobe.
Kuma haka insha Allah.
In Allah ya yarda.
Mu ma haka.
Na namu, na namu, ku zo mu je.
Insha Allah.
Wallahi da Birom da Yargam da Amo da Jere da Cala, ku gaya mun ƙabilu nan, da Angasawa da Birom da Inyamurai da Hausawa da Yarabawa. Wallahi wanda yake son Filato ta zauna lafiya, wallahi mun fi wanda yake son Filato ta yaƙi.
Gaskiya ne.
Har a gurin Allah. Haka ne?
Haka ne ma.
To mu zo mu yi aiki.
Insha Allah.
Ko dinga ba dattijawa da mata dama su fara jefawa, su je su mana girki.
Insha Allah.
Mu mazan mu tsaya da Allah da in cewa dattijo mai shekara 70, 80 ka tsaya sosai, sai na ɓata baki kuma ce saurayi tsaya sosai. Kai taka samantakan ta koma bol, ai taka ta ɓaci. Matasa, mu yi zaɓe don Allah, mu yi zaɓe cikin zaman lafiya, mu kwana yin addu'a.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya sa mu ci zaɓe cikin lami lafiya.
Amin.
Yawa. Don kowa ya zo ya tsokane ka, kaka kula shi.
Insha Allah.
Halin yan zane ne a kasuwa, sun fi son a yi kokawa don su yi sata. Har abada ba za ku ji mun ce muku a ce a murɗe ƙuri'a babban da mu. To ko INEC, ko 'yan sanda, ko DSS, Allah ya ba mu nasarar zaɓe. Don Allah mun yaba muku, don girman Allah, da INEC da DSS da SL waye waye waye, da ko 'yan agaji da matasa a cikin tsari, kar mu yarda da murɗiya. Irin ƙuri'an maza wanda kwananta ya ma ƙare, ƙarya ta ƙare. To sababbin maza ko mata ku ƙaryar Allah sa ta ƙare.
Amin.
Allah ya sa a yi zaɓen gaskiya.
Amin.
A yi a gama lafiya. Allah ka sa mu ci.
Amin.
Saboda haka akwai wata dabba da wato Bahaushe yake cewa tana wata irin addu'a. To addu'ar dai mu mun ɗauka, amma halin mu ba mu ɗauki halin kura ba. Wai kuma kura za ta shiga gari, wai ta ce, "Ya Allah, amma samun samun yawa, in ma kuma samun to samun yawa, in ma dai samun za mu to dai samun. To Allah ka sa mu ci, Allah ka sa mu yi nasara, Allah ka sa mu kayar da miyagu, Allah ka ba mu kaɗiyar mana, Allah ka hana mu lalaci, Allah ka sa mu yi zaɓe cikin tsari.
Amin. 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 Amin.
Allah don mai gaskiya a Najeriya, Allah ka ba shi sa'a.
Amin.
Don mai aiki a Najeriya, Allah ka ba shi sa'a.
Amin.
Ni yanzu kamar mai gina masallaci irin gwamnan Bauchi, ni a gona an ce Allah ba shi sa'a.
Amin.
Ya ce Aminu Tambuwal, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Farfesa Sani a Taraba, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Yawa Bintu, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Yahaya Bello, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Gida gida, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Sauran duk mai kirki Allah ya ba shi sa'a.
Amin.
Mai mugun hali Allah ya kada shi.
Amin.
To an kace ban kira sunanka ba, sai ce baka cikin masu kirki. Jama'a, ban yi wa mai kirki fata ba. Kai. Mai tuwo baya rasa kankare. Wala jiya an ɗaukar mana fansa jiya. Ɗan giwa giwa ne.
Eh.
Ɗan gidan Sheikh Adamu Ibrahim Mai Shafi.
Allah.
Husaini.
Allahu Akbar.
Aka zo aka yi duk da farin jininsa da komai. Muka ce a tsakiyar birnin Jos za mu ba APC. Za mu bai wa ɗan Alhaji Haruna Mai Tala da addu'ar mu da ƙuri'ar mu da sunan Allah da fatan ya ci. Allah ya sa ya ci Fingina. Chief Dom. Fingana Chief Dom. Fesan. Ɗan Alhaji Haruna Mai Tala, wanda ya yi titin mota zuwa Kakunka. Muna son mai aiki ko mana aiki?
Mai aiki malam.
Muna son wanda za a zaɓa ya je a haɗa baki da shi a ƙulla mana sharri. To gari ya waye, tsoro ya waye.
Insha Allah.
Mutanen Fingina, ku zaɓi Faisal, amma dukkan ƙuri'ar mu a jihar Filato, al'ummar musulmi gaba ɗayan mu, Kiristocin da suke son Filato ta zauna lafiya, a yi kasuwa, a yi hanyoyi, a daina kashe mutane, gaba ɗayan ku, kowane yare ne, don Allah mu zaɓi APC nan, mu zaɓi Nentawe don Filatan ta zauna lafiya, amma ba dole. Ni dai kun ji tawa ko?
Eh.
Abba. Tsara ga jama'a. Wannan mutum daga yayi shi ya tsaya ko na yi kaman ban gan shi ba, sai ya dinga zai matsowa. To zo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.